Ba mutuntaka ta ɗan adam ba. To amma tare da haka, hikimar Ubangiji ce, haka Allah yake tsarinsa, al'adarsa cikin wato annabawansa da sauran masoyansa. Kuma tare da haka komai na Allah yana da isarwa daga sharrin maƙiya, amma ba damar tashi a wannan lokacin a ce za a yi ramuwa ko ɗaukan fansa ko wani mataki ko wane ne. In aka yi a wannan lokacin babu nasara a ciki, don lokaci bai yi ba. Shi Allah baya garaje abin da ya tsara, baya garaje, baya taƙadimi ko tahiri saboda wani dalili. Abin da ya shirya, duk yanda ka kai da martaba da matsayi a gurinsa, to abin da ya tsara ya shirya komai ya aje masa, likulli ajalin kitabun. Idan kuka yi komai imaninku, in kuka yi abin da ba lokacinsa ba, ba za ku ga yadda kuke so ba. Shine abin da yake faruwa galibi yanzu a cikin al'ummar musulmi a duniya. Yauwa, duk tashi da ake yi a ce za a ɗauki makami kan kafirai ko a ɗauki wani wato hanya ta ramuwa ko abin nan, ba lokacin ba ne yanzu. Lokaci ne na tadarru'i ga Allah, ƙanƙan da kai ga Allah, komawa ga Allah, ai ta neman mafita gurinsa. Amma yanzu an fi ƙarfinka. Idan ka motsa yanzu, murƙushe ka za a yi. Motsinka abin da za ka yi shine a cikin imaninka da Allah, ka yi da gaske, ka kyautata ƙullin abin da yake tsakaninka da Ubangiji tabaraka wa ta'ala, to nan ƙarfin yake, a ta nan ƙarfin zai zo. Amma ka ɗauki makami na zahiri yanzu, to babu nasara a cikin wannan hanyar. Za ku iya ganin haka duk a cikin musulmi a duniya yanzu abin da yake gudana kenan. Kuma za ku ɗauki darasi daga shugaban annabawa da kuma sauran annabawan baki ɗaya. Ba wanda Allah yake so kamar su, ba wanda yake da goyon bayansa kamar su. Amma tare da haka, haka suka jurewa wulakanci da izgilanci da kyara da duka da kora da kisa na kafirai har sai da lokaci ya yi. Wal aqibatu lil muttaqina. Wannan darasi ne babba. Shi yasa na ya ce babu malakiyan nabi sallallahu alaihi wasallama, babin abin da annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya gamu da shi da sahabbansa daga mushrikai a Makka. حدثنا الحميدي حدثنا سفيان حدثنا بيان وإسماعيل قال سمعنا قيسا يقول. Wannan isnadi kenan na al-Humaidi, shine Abdullahi bin Zubair al-Makki, wato shehin Buhari ne, wanda da shi ya fara buɗe, da isnadin sa ya fara buɗe wannan littafi tun a farkon littafin na innamal a'malu binniyati. To da wannan shehin ya fara budewa, saboda kasancewarsa mutumin Makka, a Makka aka fara komai. Yace wato ya daga isnadinsa zuwa ga Qaisu bin Abi Hazimin ko Qaisu babban tabi'i, ba za ka samu sama da Qaisu ba a cikin tabi'ai dangane da riwayar hadisi, dangane da riwaya, dan shine tabi'in da aka san ya ruwaita daga asharatul mubashsharuna nan baki ɗayansu. To saboda haka nan shine yake cewa sami'tu Habbaban yaqulu ataitu nabiyya sallallahu alaihi wasallam wa huwa mutawassidun burdatan wa huwa fi zillil ka'abati wa qallaqina min al-mushrikeena shiddatan fa qultu ala tad'u Allah faqa'ada wa huwa muhammarun wajhuhu faqala. Wato shi Qaisu yake cewa na ji Habbab ibn al-Aratti. Habbab ibn al-Aratti yana daga cikin mutane baƙi, ba Baƙuraishi ba ne. Anan Habbab ibn al-Aratti ko yawa makeri ne a nan cikin Makka. Saboda haka nan yake faɗa, Qaisu ya ce na ji shi yana faɗa yana cewa na zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kashingiɗe akan bargonsa, kaman yayi matashi yayi matokari haka da bargonsa a cikin inuwar Ka'aba. Na zo masa yana kashingiɗe a nan alaihi salatu wasalam, sannan lamarin kafirci yana kan ganiyarsa a Makka. Ya ce alhalin a lokacin da mun gamu da turjiya mai tsanani daga kafirai da azabtarwa, na ce ya Rasulullahi, ba ka roƙa mana Allah ba? Manzo Allah sai tashi zaune, wa huwa muhwarrun wajhuhu, yana mai jajatar fuskarsa ta yi jawur, idansa ya yi ja, kaman ya fusata da wannan magana ta Khabbab ibn al-Aratti. A'a, ko kun samu rauni ne a cikin imaninku, ko kun samu shakka ne a cikin imaninku?
Shikenan faƙala ya ce laqad manzo Allah ya ce laqad kana man qablakum la yumshadu bi mishadil hadidi ma duna azamihi ma duna izamihi min lahamin aw asabin ma yasrifuhu dhalika min dinihi wa yudau al-minsharu ala mifraqi ra'sihi fa yushaqqu bi ithnatayn ma yasrifuhu dhalika min dinihi. Yace haƙiƙa ya tabbata a cikin wanda suke gabaninku, annabawa da mabiyansu, za a wato feƙe jikin mutum, a kwakwaɓe abin da yake jikinsa na tsokarsa da jijiyoyinsa, shine lahamihi wa izamihi kenan, wato da lahamu, a kwakwaɓe tsakanin naman jikinsa da jijiyoyinsa, a bakwarangwal ɗin. A gane? Amma saboda me? Saboda kawai ya imani da Allah. Amma wannan baya juyar da shi gabarin imaninsa, gabarin addininsa. Hakan nan ana cikin wanda suke gabaninku ana ɗora zarto a tsakiyar kan ɗayansu, a dinga gigara, a dinga gigara har sai an raba shi biyu saboda Allah, saboda imaninsa da Allah. Ya rabe gida biyu, nan ya faɗi, nan ya faɗi. An gane? Wannan ba zai sarrafar da shi daga imaninsa ba. To ina gaya muku, in ji Annabi, wala yutimmanna Allahu hadha al'amra, wannan lamarin ko ku tsaya ko ba ku tsaya ba, Allah baya yi sai a lokacinsa. Lamarin nan zai cika har sai hatta yasirar rakibu min sana'a ila hadra mauta ma ya khafu illa Allah, har sai matafi yayi tafiya daga Sana'a ta Yaman zuwa Hadra Mauta, ita ma ta ƙasar Yaman, babu abin da yake shayi sai ko Allah, babu wani abu na tsoro a zuciyarsa. An shiga ƙasa gaba, duniya ta shiga cikin aminci, ana cikin musulunci. Mutum zai tafiyar hakan nan, ba abin da yake shayi sai Allah, sai ko kura kar ta faɗo masa cikin dabbobi, a wata ruwayar kenan. To wannan kenan, kaga wannan ko? To kuma zai ce haddasa nawa?
هذا بيان.
Wato shi bayanin a cikin da tun da shehunan guda biyu ne su abin nan atba'u tabi'in da bayanu da Isma'ilu.
والذئب على غنمه.
Sai kaji ai na faɗe shi ashe. Eh, wa zi'iba, sai kuma ko kura saboda dabbobinsa ya dinga shayinta.
حدثنا سليمان بن حدثنا شعبة عن أبي إسحاق
عن الأسود عن عبد الله قال.
رضي الله عنه قال: قرأ النبي صلى الله عليه وسلم فسجد، فما بقي أحد إلا سجد.
النجم فسجد. إلا رجل أخذ فرفعه وقال فلقد رأيته بعد
إلا رجل رأيته أخذ كف من حصى فرفعه فسجد عليه. قال: هذا يكفيني. بعد قتل كافرا بالله.
To wannan hadisi na Sulaiman bin Harbin Alwashihi kenan, da ya daga isnadinsa zuwa Abdullahi bin Mas'udin. Abdullahi bin Mas'udin ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata yayi karatu a nan cikin harami a Makka, sai ya karanta suratul Najmi. Da ya je ƙarshen ta, ƙarshen suratul Najmi, to babu wani da ya rage a cikin filin harami face ya kifa ya sujada sai mutum ɗaya. Na sai na ga ya ɗauki wani ɗan tsakon kwani haka ne, ya kai goshinsa, ya ɗan kifa goshin haka akan tsakon kwanin. Yawwa, yake shikenan, ya ce ya kafi ni haza, ni ya ce ni haza ya kafi ni, ni wannan ya ishe ni, wai ba zai kifa ya sujada ba. A cikin kafirci ma ka san akwai kafirci kuma da girman kai. To irin su Umayyah ibn Khalafin kenan, shine wannan, ga kufurun billahi ga kuma mutakabbiranci. Saboda haka nan abin da ya faru ya faru a cikin karatun wannan jami'in nan da ya sa mushrikai suka yi sujada. Wannan haka Abdullahi bin Mas'udin ya ruwaito. Su kansu a lokacin aka fusge su, basu an ba, kawai suka je sun kifa sun yi sujada. Falaqad ra'aitu, wannan kafiri na gan shi ba a bayan nan qutila kafiran billahi, an kashe shi yana mai kafircewa Allah ranar Badar, shine Umayyah ibn Khalaf. Haddathani Muhammad ibn Bashar, haddathana Gundarun.
حدثنا شعبة عن أبي إسحاق عن عمرو بن ميمون عن عبد الله رضي الله عنه قال: بين النبي صلى الله عليه وسلم ساجد وحوله ناس من قريش، جاء عقبة بن أبي معيط بسلا جزور فقذفه على ظهر النبي صلى الله عليه وسلم فلم يرفع رأسه، فجاءت فاطمة عليها السلام
عليه لعنة الله. فأخذته من ظهره ودعت.
ودعت على من صنع، فقال النبي صلى الله عليه وسلم:
اللهم عليك الملأ من قريش.
عليك الملأ من قريش، أبا جهل بن هشام، عتبة بن ربيعة، وشيبة بن ربيعة، وأمية بن خلف، أو أبي بن خلف.
To wannan shi Shubatu Shaku.
Shubatu Shaku.
Haddasani Muhammad bin Basharin, shine mai wannan hadisi, shehin Bukhari, ya daga shi zuwa kan wa Abdullahi bin Mas'ud. Yace wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai sujada a nan cikin harami kenan, ga mutane daga Qurayshawa, kafiran Quraysh suna kekewaye suna kallo tun da wurin zaman su ne. Shikenan mafi tsiyata su shine Uqbatu bin Abi Mu'ayth, shine sai ya taho ya je ya ɗauko mahaifa ta raƙuma, shine salaja zurin kenan, ka gani, ya je ya ɗauko ta, an gane? Bisa laja zurin kenan. To faƙazafahu ala zaharin nabi sallallahu, ya ɗora wannan mahaifa ta raƙuma akan doron wannan zati na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya zan bai ɗago kansa daga sujada ba saboda wannan abin da ya ɗora masa. Shikenan sai da Fadima alaihi salam, amincin Allah ya tabbata gare ta, zo ta ɗauke wannan abu, ta yi mummunar addu'a akan shi mai wannan aiki Uqbatu dan Abi Mu'ayt la'natullahi alaihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi ya ce, Ubangiji, ga kanan ga wannan taron Qurayshawa, ga kanan ga su Abu Jahal bin Hisham, Utbatu bin Rabi'ata, Shaybatu bin Rabi'ata, da Umayyatu dan Halafi da Ubay ko Ubay ibn Halafin. Shi Shuba shi yake shakka, dan Halafi ne dai, ba san wanne ne a cikin yayan nasa ba, ko Umayya ne ko Ubay ne, ɗaya daga cikin su dai yana cikin wanda manzo Allah ya yi wannan addu'a a kansa ya haɗa su da Allah. To duk ku fahimta wannan dalili saboda lokaci bai ba. Yawwa, sahabbai a lokacin ba za su yunkura su ce sun shiga jazba tun da aka taɓa manzo Allah, ko me za a yi sai dai a yi, ko ba haka hukuncin jazba yake ba? Amma kai to wannan ba kuma shine kuma tsarin sunnar Allah ba. Waƙa ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu biyuna kathir fama wahanu lima asabahum wa ma da'ufu wa mastakanu. Ka gani ko? To haka abin nan din yake, haƙuri za a yi da sumudi a zarce kan wannan ɗin. Shikenan fara aito qutilu yawma Badr, na gansu duk an kashe su ranar Badar.
Fi bi'irin ghayra Umayyata.
Aka jefa su a cikin bi'irul qalibin nan, sai Umayyatun ne ko Ubayyin.
Taqabba da awsaluhu.
Shi wannan ya kumbura ya cika, ana jinsa, gaɓoɓinsa na tsitsinkewa, naman jikinsa duk yana bin ƙasa yana yayyagewa. Saboda haka shi ba wanda ma zai iya ɗibansa. Eh, hakan nan mushensa ya watse a ƙasa ana jansa, shi ba a jefa shi baya cikin ahlul qalibi.
نعم.
حدثنا عثمان بن
أبي شيبة حدثنا جرير عن منصور حدثني سعيد بن جبير أو قال حدثنا الحكم عن سعيد بن جبير قال أمرني عبد الرحمن بن أبزى قال سل ابن عباس أنا هاتين الآيتين ما أمرهما ولا تقتلوا النفس التي حرم الله ومن يقتل مؤمنا متعمدا. فسألت ابن عباس فقال لما أنزلت التي في الفرقان قال مشركو أهل مكة فقد قتلنا النفس التي حرم الله ودعونا مع الله إلها آخر وقد أتينا الفواحش إلا من تاب وآمن الآية.
فأنزل الله فهذه لأولئك.
وأما التي في النساء الرجل إذا عرف الإسلام وشرائعه فجزاؤه جهنم.
ثم قتل Wannan hadisi na Usman ibn Abi Shaybata ne, shehin mutanen Basra, wanda Imam Bukhari ya karɓa daga wurinsa, ya ɗaga shi zuwa ga kan wato Alhakam bin Utaiba, shi kuma daga Sa'id ibn Jubair. To ya ce wato Sa'id ibn Jubair, babban tabi'in malami na Makka, ya ce Abdurrahman bin Abza yana daga cikin sabon Annabi, sigaru sahaba. Abdurrahman bin Abza shine ya ce min je ka tambayi Ibnu Abbasin game da waɗannan ayoyi guda biyu, sai na ga kaman akwai ta'arudi a tsakaninsu. Wala taqtulun nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi ko? To hakan nan wala taqtulun nafsa ne ko allati harrama Allah illa bil haqqi ko? Illa bil haqqi, kaga hanne ko wato to shikenan, to haka ya kawo shi a ruwayar. Yawa, amma ainihin wato abin nan a shi karatun a cikin Suratul Furqan ne ko ita wannan abin da yake cewa walladina la yad'una ma Allahi ilahan akhara.
Na'am.
Wala yaqtuluna nafsi, wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allahu illa bil haqqi wala yaznun.
Haka ne.
Wa man yaf'al dhalika yalqa athama yudha'af lahu al'adhabu yawmal qiyamati wa yakhlud fihi muhana. Sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan, ko ba haka ba? Fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanati wa kana Allahu ghafurur rahima. Kaga a nan da ya faɗi ya ce wayanda ba sa tare ta Allah da waninsa, ba sa kashe rai kan zalunci, ba sa aikata ayyukan alfasha na zina, ba sa kaza, ba sa kaza. To wanda diye wannan, wanda diye wa'annan, to wayannan yalqa asama, zai gamu da abin da ake ce masa asamu. Asamun nan wani tashin hankali ne a cikin wuta, Allah ne kaɗai ya san shi. Sun fassara shi da ma'anoni daban-daban. Mutum mai tare ta Allah da waninsa, mai kashe ran da bata ji ba bata gani ba kan zalunci, mai aikata ayyukan alfasha irin su zina da ire-irensu, to yalqa asama. Ya ce za a raɓanya masa azaba yawmul qiyamati wa yakhlud fihi, zai kuma dawwama a cikinsa, muhanan, a wulakance. Sai ce illa man taba. Yanzu kaga ya togo, sai ko wanda ya tuba ya juyo daga waɗannan ayyuka, to fa ulaika yubaddilu sayyi'atihim hasanati. To shikenan, can kuma sai na ji kuma abin nan a cikin Nisa'i kuma. Shi kuma sai ya ce me a Nisa'i ita ma ayar kisan, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alaihi wa la'anahu wa addad. Kaga khalidan fiha nan bai yi togo ba. Kawai wanda ya kashe mumini, ga can an ce wanda ya kashe rai yayi kaza, yayi kaza, yayi kaza, illa man taba. Nan kuma ba sauƙi, ba zance, kawai huludi aka ce mutum ya kisa da gangan amda ya kashe mumini, to ya tabbata khalidan finnari. To shi kenan, ya ce tambayin mana dan Abbas. To saboda haka sai je tambaye shi ko da ya tambaye shi Sa'id ibn Jubairin, sai yake cewa yayin da aka saukar da waccan aya ta Furqanu, sai mushrikan Maka dan sun riga sun yi kisan kai, an gane, sun yi kisan kai, sun yi me yawa, sun yi shirku da Allah, sun zai kewa alfasha. To shine Ubangiji sannan ne sai aya ta sauka ta cikon ta gaba, sai ce illa man taba wa amana wa amila amalan salihan. Saboda haka yanzu ana neman ku tuba, illa man taba. Kaga an gama da su ko ba su da sauran hutu. Fa hazihi li ulaika, wannan ta wa'ancan kafirai ce. Yace amma wata take cikin Nisa'i kuwa, mutum ne ya san musulunci, ya san shari'un musulunci, da gangan ya ɗauki makami ya halaka ɗan uwansa mumini. To wannan shine yake irin su, wannan su ne jaza'uhu jahannamu, ba shi da wato mabauɗa daga jahannama, khalidan fiha, kuma madawwami, abin ƙaddar dawwamarsa a cikinta. An gane? Fa zakartuhu li Mujahidin, sai na ambata wa Mujahidu, fa qala, sai ce illa man nadima. Duk da haka tana nan, sai wanda ya tuba. Su malamai shi ƙwarai kuwa ta Nisa'in ma, a wanda ya nadama ya kuɓuta in Allah ya so ya da Allah da yana da ƙofa. Shi Abdullahi bin Abbasin wannan ita ce matafiyarsa. Mutum musulmi mumini ya ɗau makami da gangan ya kashe ɗan uwansa mumini ba da haƙƙinsa ba, to ayan Nisa'i ta tabbata a kansa, ba shi da ƙofar tuba. Ɗan Abbas kenan. Amma waninsa na daga sahabbai da kuma dukkan jumhurin al'umma Ahlus Sunnati wal Jama'ati, to sun tafi akan sabanin haka. Na farko, aya gamammiya ta ce wato inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika. Kisan kai da gangan ba shirka ba ne, kuma bai kai shirka da Allah ba. Duk abin da ba wannan ba, Ubangiji yana gafarta shi. Ɗaya kenan. Wannan buɗaɗɗiyar magana ce ta komai da komai. Sannan shi abu Ƙur'ani zai iya zuwa da abu ya yi iɗilaƙinsa, sai wani abu ya zo ƙur'anin ya sake zuwa kuma ya ƙayyade shi. Saboda haka suka ce ta Nisa'i buɗe abin aka yi hukuncin, ba a sassauta ba, sai kuma ta Furƙani ita kuma ta zo da ƙaidinsa. An gane abin da suka faɗa kenan, Allahu alamu. Kuma alal haƙiƙa shine matafiyar al'umma a curar jumhurin al'umma. Babu abin da yake dawwamar da mutum a wuta sai kafirci, wal iyazu billahi, a'azanallahu wa ajarana, sai shirku da Allah. An gane, shine abin da yake dawwamar da mutum a wuta. Amma ko menene bawa zai yi, to yana da ƙofa ta tuba. Haka malamai suka tafi akai, ba su tafi akan tafi ɗan Abbasin ba, kamar suna ganin tashididi ne yake yi, zajari ne yake, tsawa ce yake yi ga masu yin wannan ɗin. Na'am, to mu je.
Shi Sa'id ibn Jubair shine ya gaya wa Mujahidi kenan.
Eh, ƙwarai kuwa.
Yace Fa zakartu.
Fa zakartu li Mujahidin ba, eh.
Amma karinin sa ne.
Ƙwarai da Eh, karinin sa ne mana. To ai ba wani abin nan ba ne, ƙwarai kuwa da gaske, dukkan su almajiran Ibnu Abbas ne. To.
نعم، حدثنا
عياش بن الوليد، حدثنا الوليد بن مسلم، حدثنا الأوزاعي، حدثنا يحيى بن أبي كثير عن محمد
عياش بن الوليد، حدثنا الوليد بن مسلم، الأوزاعي، عن إبراهيم التيمي، حدثني عروة بن زبير قال: سألت ابن عمرو بن العاص قلت: أخبرني بأشد شيء
صنعه المشركون بالنبي قال بين النبي يصلي في هجر الكعبة.
صلى الله عليه وسلم. إذ أقبل عقبة ابن أبي معيط فوضع ثوبه في عنقه فخنقه خنقا شديدا، فأقبل أبو بكر حتى أخذ بمنكبه ودفعه عن النبي صلى الله عليه وسلم، قال: أتقتل رجلا أن يقول ربي الله؟
أتقتل رجلا Wannan hadisi na Ayyash ibn al-Walid ne shehin Bukhari ya ɗaga shi zuwa gawa wato Urwatu ibn Zubairi.
الآية.
Urwatu ya ce na tambayi Abdullahi ibn Amr ibn al-Asi, nace ka bani labari game da abu mafi tsanani da wato mushrikai suka yi ga janibin Annabi sallallahu alaihi wa sallama a zaman Makka. Kala, to shi Abdullahi ibn Amr ya ce wato wata ran manzo Allah yana sallah a farfajiyar Ka'aba, hijirar Ka'abati, wannan hijiru, idan aqbala Uqbatu ibn Abi Mu'aydin, sai Uqbatu la'anatullahi alaihi ya taho ya ɗora tufafinsa, wato ya sanya tufafinsa a wuyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar ya shaƙe wuyan ya kuma jawo shi. An gane? To fa aqbala Abubakar, Abubakar ya taho, hatta akhadha mankibo, ya damƙi kafaɗin Uqbatu, ya tunkuɗe shi daga jikin manzo Allah, ya ce yanzu mutum za ku kashe saboda laifinsa a gurinku cewar wai ya ce Allah ne Ubangiji na? Wannan shine laifin da har za a kashe mutum a kansa? To wannan kenan. Sai kuma me?
تابعه إسحاق.
Mu je.
حدثني يحيى بن عروة عن عروة قلت لعبد الله بن عمرو، وقال عبدة عن هشام عن أبيه قيل عمرو بن العاص، وقال محمد بن عمرو عن أبي سلمة حدثني عمرو بن العاص.
Yau wato kaji, to wannan kenan, wato dan iddirabin da aka samu a cikin isnadin.
Na'am.
Amma dukkansa dai ya tabbata cewar kaga a wannan isnadai shi Abu Salama ya ji wannan daga shi Abdullahi bin Amrin, kamar yadda Urwatu bin Zubair ya ji wannan labari daga Abdullahi bin Amrin ibn al-As. Sai babu Islami Abubakar Siddiq.
Can kuma yake cewa ƙila la Amr bin al-As. To nan Kenan daga uban kenan aka ji.
Kwarai kuwa. A'a, to ai misali kamar ibhami ne a nan. Wanda kuma an bayyanar da kamar an rufe fa'ilin. To kuma wannan ruwayoyin ai sun bayyanar da fa'ilin ko?
Haka ne.
Can an ce matambayin Urwatu ne. Kuma wani gurin har yau shi ma Abu Salama shi ma ya tambaye shi, ya ba shi labarin, ko ba haka ba? Yawa, babu Islami Abubakar Siddiq.
Abi Bakar Siddiq radiyallahu anhu.
Babu musulunta Sayyidina Abubakar kenan.
حدثني عبد الله بن محمد العاملي قال حدثني يحيى بن معين حدثنا إسماعيل بن مجالد عن بيان عن وبرة عن همام بن حارث قال: قال عمار بن ياسر: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا خمسة عبد وامرأتان وأبو بكر.
وما معه To wannan hadisi na Abdullahi bin Hammadin al-Amuli, shi kuma shehin Bukhari ne, shi ma ya daga isnadinsa dai zuwa kan wato wannan babban sahabi Ammar bin Yasir, ya ce na sadu da Annabi, na ga manzon Allah a lokacin nan babu wani tare da shi sai bayi guda biyar, bayi guda biyar. Ka.
Bila a ciki.
Na'am.
Ka tabbatar akwai bayin Sayyidina Abubakar sa Amir bin Fuhaira a ciki da Abu Fukaihata, to sai kuma wani Habashi guda ɗaya, shi ma bawa ne, na jin sunansa Ubaidu, Ubaidul Habashi shi ma.
Na'am.
To kaga wa'annan biyar suna nan, Allahu alam, ko kuma a ce shi kansa Yasir ɗin da mahaifinsa.
Na'am.
Ban watakila su ya ware su, banda su, banda gidan, ma'ana na samu manzon Allah wa'anda suke lazimansa mutum biyar. To akwai bayi guda biyar. Wami wa Sai Abubakar Siddiq.
Wa Abubakar. Wa Mar'atani.
Sai kuma imra'atani, ka tabbatar akwai Hadijatu a ciki.
Na'am.
Ka tabbatar akwai kuma Ummu Aimana Barakatul Habashiya a ciki ko?
Na'am.
To wayannan su ne na sani tare da Annabi, ba kowa tare da shi, ba kowa tare da shi sai wayannan. To kuma su wayannan da suke tare da manzo Allah a wannan lokacin suka kare kuma tare da shi, shine wani shi kuma ya zo ya samu musuluncin bayan an kai musuluncin garinsu, an yi da kyar kakanninsa sun karɓa, ya samu da kyar, sai da shine kuma yanzu wayannan ɗin su ne kuma ababen zagi a gurinsa.
Subhanallah. Subhanallah.
Wal iyazu billahi. Da mun ji malam.
باب إسلام سعد رضي الله
Sai babin musulunta Sa'ad ibn Abi Waqas, Allah ya daɗe shi. Haddasani
إسحاق أخبرنا أبو أسامة قال سمعت سعيد بن المسيب قال أبا إسحاق سعد بن أبي وقاص يقول إلا في اليوم الذي أسلمت فيه 7 أيام الإسلام.
Samitu ma aslama ahadun wala qad makastu wa inni lasulus Wannan hadisi na Ishaqu ne, Ishaqu shehin Bukhari, Ishaqun ko Ibn Ibrahima ne, gashi nan dai, dan akwai Ishaq ibn Ibrahim al-Marwazi shi ma akwai. To shine ya daga isnadin sa zuwa kanwa Sa'id ibn Musayyab, yace naji Abu Ishaq, alkunya Sa'ad ibn Abi Waqas kenan, yana cewa ba wani wanda ya musulunta ya bi Annabi face cikin ranar da ni ma na musulunta, ma'ana ba wanda ya riga ni kenan, ya riga ni da kwana ɗaya ma. A ranar da na musulunta, a ranar kowa ma duk wanda ya zo wurin Annabi a wannan rana, ta yi ko wa'anda suke gabansa ɗin sun zo da safe, shi kuma ya zo da yamma. Ta yi kuma a'a, Sa'adu ya faɗi iya bakin saninsa ne. Eh, ko kuma yawmu ɗin suna cewa zamani na abu, zamanin abu suna ce masa yawmu, kamar yawmu fatih Makata. Duk abubuwan da aka yi a cikin fatih Makata zuwa Hawazina zuwa Hasar Da'ifa zuwa ne suna cewa yawmu fatih Makata, ma'ana wato farkon dai sadarin musulunci kenan, farkon alfijir ɗin musulunci a ciki ne ma na musulunta. Saboda haka ina daga cikin as-sabiquna al-awwaluna ila al-islam, inji Sa'ad ibn Abi Waqas. Eh, ka gani ko? Wala qad makastu sab'ata ayyamin, na zauna tsawon kwana 7, ni la sulusul islami, ni ne sulusun ɗayan mutum uku na musulunci, na ummatul islami kenan. Ta yi wa'anda shi akwai wanda bai san su, irin su Bila suna ɓoye musuluncinsu, yawa bayi haka da wanda ba su da gata suna ɓoye musuluncinsu, da baƙi wanda ba 'yan gari ba suna ɓoye musuluncinsu. Amma ba shakka an riga shi ai, tunda akalla ko ba komai ka san Abubakar na gabansa, Aliyu na gabansa, Zaidu bin Harisa na gabansa, waye na gaba. To kaga dukkan wa'annan akalla ka san suna gabansa a cikin musulunta. Sa'a ta fi sammako kenan. Sa'a ta fi sammako. Kaga lokacin Umaru yana wancan barin a zahiri, yana ɗaya barin na asabu shimali, amma a zahiri dama a baɗini waliyin Allah ne, haka ɗin yake. To ka gani, to saboda haka nan kuma ya zo kuma ya kere su, ya kere su, ya kere su. Haka lamarin Allah, la yusalu amma yaf'alu. Yanda ya so haka yake kawai. Babu zikirin jinni, babin ambatan wato lamarin jinnu, aljanu kenan, wa qaulillahi ta'ala, da faɗin Allah ta'ala.
أنه استمع نفر من الجن.
Faɗa musu ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ga ya musu, ga yawa musulmi, ka ce an mun wahayi, an aiko min, Ubangiji ya aiko min cewar akwai wasu jama'a daga aljanna suka saurare ni, suka saurari karatuna. Wannan kenan. To.
حدثني عبيد الله بن سعيد حدثنا أبو أسامة حدثنا مسعر أما أنا بن عبد الرحمن قال سمعت أبي قال سألت مسروقا من آذن النبي صلى الله عليه وسلم بالجن التي سمعوا القرآن. قال حدثني أبوك يعني عبد الله أنه آذنت بهم شجرة.
To wannan hadisi na Ubaidullah ibn Sa'adin shehin Bukhari ya ɗaga shi zuwa kan Ma'anu bin Abdurrahmani. Ma'anu jikan Abdullahi bin Mas'ud ne, domin mahaifinsa Abdurrahman ɗan Abdullahi bin Mas'ud ne. Abdullahi yana da ƴaƴaye manya tabi'ai, Da shi Abdurrahman bin Mas'udin da Abu Ubaidata bin Abdullahi bin Mas'udin, dukkaninsu ba wanda ya kai shekarun ya ji daga mahaifinsa kai tsaye. Saboda haka sun yi riwaya ne galibi daga ainihin manyan almajiran uban. Saboda haka shi yake cewa, shi Abdurrahman bin Abdullahi din yake cewa, ma'aninka yake cewa, na ji babana Abdurrahmani yana cewa na tambayi Masruq ibn al-Ajda'i cewa waye ya sanar da Annabi sallallahu alaihi wasallam da halartuwar aljanu ranar da suka saurari karatunsa na Qur'ani. Faqala, sai Masruq ya ce babanka ya bani labari, yana nufin Ibn Mas'udin, annahu azana bi shajaratun, wata itaciya ce ta samura magariya a nan kusa da manzo Allah ce take gaya masa labari, take gaya masa ga wa'annan wato aljanu sun taho. Kaga anan akwai zancen itaciya ga manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam, bayan amsa kiransa, shi ya ji ta, ita ta ji shi, itaciya. To duk wannan za ku dinga riƙewa, kaga wannan sahihin magana ne. Haddasana Muhammad Musa bin Isma'ila.
حدثنا عمرو بن يحيى بن سعيد قال أخبرني جدي عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه كان يحمل مع النبي صلى الله عليه وسلم إداوة لوضوئه وحاجته، فبينما هو يتبعه بها فقال: من هذا؟
Faqala.
قال: أبا هريرة.
Ana Abu Hurairata. Faqala: abgini ahjaran astanfidu biha wala ta'tini bi azmin wala bi rawthatin.
فأتيته بأحجار أحملها في طرف ثوبي وضعتها إلى جنبه.
hatta Thumma sarafa. Thumma saraftu, na'am.
نعم. حتى إذا فرغ مشيت معه فقلت: ما بال العظم والروثة؟
To wannan hadisi na Musa bin Isma'ila ne, Musa Tabuzaki kenan, yana daga cikin shehunan Buhari manya ƙwarai da gaske kuwa. Shi ma ya ɗaga isnadinsa zuwa kan Abu Huraira. Abu Huraira ya ce na kasance ina ɗaukan wato ‘yar salka haka nan, kaman buta kenan ta alwala, ga Annabi sallallahu alaihi wasallama domin alwalarsa da kuma buƙatarsa dai. Fa bainama huwa yatba'uhu biha, to ga maka shi Abu Huraira wata yana biye da manzon Allah da ita. Faƙala, sai manzon Allah ya ce: man haza, waye nan? Faƙala Abu Huraira ya ce: ni ne Abu Huraira. Faƙala, manzon Allah ya ce: je ka ka nemo min duwatsu, je ka ka nemo min duwatsu da zan yi amfani da su wajen ɗaharata, nemo min. Wala ta'tini bi azmin wala bi rawthatin, amman kakka zo min da ƙashi, wala bi rawthatin, ko kuma kashi na dabbobi, irin kashin dawakai, jakai da sauransu. Fa taitu bi ahjarin, na zo masa da wayannan duwatsu, a hamilu hafi ɗarafi saubi, ina ɗauke da su, na ƙullo su a gefen tufafina, saboda yadda suke ƙaddara lamarin aiki na ma'aiki. Yawwa, mayafinsa da ya je tsinto duwatsun sai ya sa a ciki, sai ya ƙulle, ya riƙo, ya taho da su. An gane? Hatta wa za tuwa ila jambi, har na aji su a gefensa, su man sarabtu, na juya. Hatta idza faraga mashaitu ma'ahu, sai da ya ƙare sannan na tattako na dawo tare da shi. Fa qultu, na ce: ma balul azmi war rausati? To ya Rasulullahi, me ya tsare wato a yi amfani da shi ƙashin ko kuma kashin dabbar?
قال:
Menene matsayinsu da ba za a yi amfani da su ba? Huma min da manzo Allah ya ce su suna daga cikin ma'ajiyar abincin aljanu. Kaman abin da hadisin zai nuna mana a nan, ba su ne ainihin ma'ajiyar ba. Wa innahu atani wafdu jinni nasib, yawwa, ni'mal jinnu. Yace tawagar aljanu na ƙasar Nasibina, yana nan tsakanin Sham da Iraq, a wuri da ake cewa Jazira. Saboda haka sun zo min, madalla da wa'annan aljanu, wato aljanu ne na kirki.
نعم. فسألوني الزاد.
Suka roƙe ni ne musu lamanar sha'anin guziri.
فدعوت
Ƙwarangwal ɗinta ko wane ne ɗinta abin, ko kuma an gwagwaye ƙashin an jefar da shi a nan, sai Allah ya ɗora musu abincin su kuma kai, ko kashi na dabbobi, raƙuma ne suka yi kashi, wane ne suka turo su, gashi nan Allah zai ɗora musu abincinsu a kai. Kaga kaman ba su ne ainihin abincin ba, a nan dai suke samun abincin nasu.
الحمد
To alhamdulillah.
لله.
Insha Allah. Alhamdulillah, sai dai ban fito da Nisa'in ba.
Yawa, eh, Nasa'in ba. Yawa, wani babi ne muke? Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. يومنا wato Alhamis kenan ko? 13 muke?
11.
11 kai, eh, ga watan Safar. Saɓanin yadda na faɗa, yau 11 ga watan Safar a shekara ta 1446. Mun zo karatunmu na hadisai a cikin wannan littafi na sunanin wato Abu Abdurrahman Nasa'i. Inda yau za mu tashi kan babin da yake cewa babu
باب الساعات التي نهي عن إقبار الموتى فيهن.
To, babu sa'atin lati nuhiya an ikibar mauta fihinna, babin sa'o'i da aka yi hani ga barin sanya matattu cikin kabari a cikinsu. To.
أخبرنا عمرو بن علي قال حدثنا عبد الرحمن قال حدثنا موسى بن علي بن رباح قال سمعت أبي قال سمعت عقبة بن عامر الجهني قال ثلاث ساعات كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ينهانا أن نصلي فيهن أو نقبر فيهن موتانا حين تطلع الشمس بازغة حتى تزول الشمس وحين تتضيف الشمس للغروب.
To, wannan hadisi na Amr ibn Ali ne da ya ɗaga shi zuwa ga kan wato Musa bin Ali bin Rabahin. Shi Ali bin Rabahin ɗin shine baban Musan, shine yake cewa wato naji Uqbatu bin Amir al-Juhani, kakan Fulani kenan, sahabi ne na manzo Allah ba Misri wanda ya ƙare a Masar. An ce shine kakan Fulani ko? Da za ga nasaba Shehu Ibrahim tana tikewa zuwa kansa, wato na Amir. To shine yake cewa wato salasu sa'atin, sa'o'i uku, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana hana mu gabarin sallah a cikin su ko kuma mu sanya mamatan mu a cikin kaburburan su. Lokacin da rana take hudowa bazigatan, tana mai bayyana ɗin nan da haskenta, hatta tartafi a bari tukunna sai rana ta ɗaga tukunna, lokacin da nafila ta halatta, to sai sannan ba a binne mutum lokacin hudowar rana kenan. Wa hina yaqumu qa'imu zahirati. Shi yasa abin da ake yi ɗin nan, idan mutum ya kwanan keso ya rasu da daddare, a ce gobe ƙarfe 9, to wannan yayi kyau. An gane, gobe ƙarfe 9 ko gobe ƙarfe 8 za a rufe shi. Eh, to wannan yayi kyau. Kaga ba lokacin hudo rana ba, ba shakka ƙarfe 8 ko 9 ko 10 rana ta hudo ta ɗaga daga mahudarta. Sai kuma wahina yaqumu qa'imu zahirati, sai lokacin da wato garjin rana yake tsaye, rana tana tsakar sama kenan, hatta ta zula shamsu, har sai rana ta darje ta zame ta yi wajen yamma kenan. Wahina tadayyafu shamsu lil ghurubi, da lokacin kuma da rana wato ta sunkuya zuwa ga mafaɗarta, ya zama na cewar ta soma kuɗewa. An gane, daidai lokacin da rana ta soma kuɗewa ko ta soma ɓace muku za ta faɗi kenan, to wannan lokaci shi ma ba a binne mamata. Akhbarani kuma Abdurrahman ibn Khalid al-Qattan.
الرقي قال حدثنا حجاج قال ابن جريج أخبرني أبو الزبير أنه سمع جابرا يقول خطب رسول الله صلى الله عليه وسلم فذكر رجلا من أصحابه مات وقبر ليلا وكفن في كنف غير دائل. زجر رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يقبر إنسانا ليلا إلا أن يضطر إلى ذلك.
To shikenan, wannan hadisi na Abdurrahman ibn Khalid al-Qattanu, shehin Imam Nasa'i, da ya ɗaga shi zuwa ga kan wato Jabir bin Abdullahi al-Ansari, Abu Zubair ne ya ji a wurinsa, yana cewa manzo Allah ya mana huɗuba. An gane, ya ambaci mutumin da aka rufe shi daga sahabbansa ya rasu, aka sa shi kabarinsa da daddare, ko Dalhatu bin al-Barra'i ne. To wakufina, aka yi masa likafani fi kafanin gaida dailin, alkafanin da bai kai ba, ba wani likafani mai kwari ba, haka na aka sa shi suka rufe. Fazajar Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya tsawa ya hani an yi kubara insanun lailan, a rufe mutum da daddare, illa an yi tsarra ila zalika, sai dai idan an buƙatu zuwa ga yin haka, ya zama lallai za a yi, watakila ko zai tagayyuri ko abin da ya kama da wannan. Wannan shine abin da wannan riwaya ta zo da shi.
To.
باب دفن الجماعة في القبر الواحد.
To babin abin da wato binne jama'a a cikin kabari ɗaya, ya zama na mutum ɗaya ka san ake sa a kabari, zai zama cewa kuma a sa biyu ko uku, shin wannan ya zo a cikin sunna? Shine ce a habarana
محمد بن عبد الله بن المبارك قال حدثنا وكيع عن سليمان بن المغيرة عن حميد بن هلال عن هشام بن عامر قال:
Lamma kana yawm Uhud jahadun shadidun.
أصاب الناس فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اهفروا وأوسئوا وادفنوا اثنين والثلاثة في قبر. فقالوا: يا رسول الله،
فمن nuqaddimu?
قال: قدموا أكثرهم قرآنا.
Aktharahum qur'anan. To wannan hadisi dai kamar yadda ka sani yana kan dai ka'idan nan ta wa ma ja'ala alaikum fid dini min harajin. Wato duk abin da zai takura ku, zai sa ku a cikin kunci da wahala, an gane? To Ubangiji tabaraka wa ta'ala bai sanya ku, bai san dora muku shi a cikin wannan addini ba. Ko umarni ne ya zo, idan an zama na bin umarnin nan zai sa ku a cikin kunci da takura, to an shiranta muku ku bar wannan umarnin. Ko hani ne ya zo, sai zama na hannuwarku ga barin yin wannan ɗin zai sa ku a cikin kunci da takura. Yawa in za ku hannu ɗin ga barin wannan zai sa ku a cikin kunci da takura, to ku yi wannan abu da hana ku, saboda babu kunci a cikin addini. Yanzu wannan hadisi wato Hisham bin Amirin shi yake faɗa, ya ce yayin da aka zo ranar Uhudu, wato tsananin wahala ta samu sahabban Annabi saboda yawan mamata, yawan shahidai, a haƙa kabarin wancan a rufe, a haƙa wancan a rufe, su kansu ga su cikin miyaku wa'anda ba su shahada ba tukunna, ga wahala da jiki ya sha na yaƙi, sannan ga miyaku. Saboda haka tsanani ya same su cewa su dinga haƙa kabari, to an samu haraju a cikinsa, akwai mashakka a cikinsa. To shine wannan ƙa'ida ta yi aiki, wa ma ja'ala alaikum fi dini min harajin. Amma sunna kabari kowa ya gina masa nasa. Yanzu ku kauce wannan sunnar, ihfiru wa ausi'u, ku yi haƙa guri ɗaya, wadfinul isnaini, ku sa mutum ko biyu, wa salasatu ko ma uku uku, fi kabarin, a kabari ɗaya, duk ya halatta, kuna iya yin haka. Faqalu ya Rasulullah, suka ce ya ma'aikin Allah, faman nuqaddimu, wa za mu sa a gaba a cikin kabarin jihar alƙibla? Ƙala, manzo Allah ya ce qaddimu aktharahum qur'anan, ku gabatar da waɗanda yake shine mafi yawan su wato ilimi, shine Qur'ani. Dan a lokacin nan ilimin shine Qur'anin. Wanda ya fi ka sanin Qur'ani ya fi ka hadisi, ya fi ka sanin fiqhu, ya fi ka sanin shari'a, ya fi ka, domin shi Qur'anin tare da komai nasa ake sanin sa. Ya fi ka qira'a, ya fi ka komai. In aka ce aksaruhum qur'anan, malami kenan. Akhbarani Ibrahim ibn Yaqub qala.
أنبأنا سليمان بن حرب قال حدثنا أحمد بن زيد عن أيوب عن حميد بن هلال عن سعد بن هشام بن عامر عن أبيه قال: اشتد الجرى يوم أحد، فشكي ذلك إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: اهفروا وأوسئوا وأحسنوا ودفنوا في القبر اثنين والثلاثة وقدموا أكثرهم قرآنا.
Yawwa, to wannan dai irin wancan hadisin na sama, shi kuma wannan daga Ibrahim bin Yaqub ko ya daga shi zuwa ga kan dai har yau, wato shine wato Hisham bin Amir din daga babansa cewar wato miyaku sun tsananta ga sabon Annabi a ranar Uhudu. Aka kai masa kukan haka, yanda za a ji masu haƙan duk ga cikin miyaku, saboda haka a ce kowa a haƙa masa kabarinsa ya wuyatar. To manzo Allah ya ce ku yi haƙa, ku yalwata haƙanku, wa ahsinu, kuma ku kyautata haƙan duk da haka, wadfinu fil qabri al isnaini was sala, kuna iya binne mutum ko biyu ko uku a kabari ɗaya, ku gabatar da mafi yawan su ilimi Qur'ani kenan. Akhbarana
إبراهيم بن يعقوب قال حدثنا مسدد قال حدثنا عبد الوارث عن أيوب عن حميد بن هلال عن أبي الدهماء عن هشام بن عامر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: اهفروا وأحسنوا ودفنوا اثنين وثلاثة وقدموا أكثرهم قرآنا.
Kaman dai wayancan ruwayoyin kenan na sama. Haddasana Muhammadu bin Mansurin qala, babu man yuqaddamu ko?
يقدم.
Yawwa, wanda za a sa a gaba.
حدثنا محمد بن منصور قال حدثنا سفيان قال حدثنا أيوب عن حميد بن هلال عن هشام بن عامر قال: قتل أبي يوم أحد، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: اهفروا وأوسئوا وأحسنوا ودفنوا اثنين والثلاثة في القبر وقدموا أكثرهم قرآنا.
Fakana abi thalitha thalathatin.
وكان أكثرهم قرآنا فقدم.
Yawa, to kaga shi ma dai wancan hadisin ne dai na sama, cewar dai ku yi haƙa, ku yalwata, kuma ku kyautata haƙanku.
Shikenan kuna iya sa mutum biyu ko uku a kabari ɗaya, ku gabatar da mafi sanin su a gaba. Shikenan ya ce babana ya kasance ɗayan mutum uku da aka sa su a kabari ɗaya, kuma ya kasance mafi yawan su sanin Alƙur'ani, don haka aka gabatar da shi. Sai babu ikhrajil
الميت من اللحد بعد أن يوضع فيه.
Yawa, babin fito da mutum daga kabarinsa bayan an riga an sa shi cikinsa. Qala al-Harisu bin Miskinin qira'atan
يقول جابرا يقول أتى النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن أبي بعدما أدخل في قبره فأمر به فأخرج ووضعه على ركبتيه ونفث عليه بريقه وألبسه قميصه والله أعلم.
To wannan hadisi na Harisu bin Miskinin, shehin Abdurrahman Nasa'i, da ya kawo shi da sigar ta'aliki ya ce qala al-Harisu, amma kuma dai ba mu'allakin ba ne, mausuli ne, domin ya ce qira'atan alaihi ba asma'u, ina jin sa ana karanta hadisin a wurinsa. Ya daga hadisinsa zuwa kan Jabiru, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ga ɗan Salulu bayan an shigar da shi cikin kabarinsa, ya ce a fito da shi har Allah ya ɗora shi akan guyawunsa, ya tofa masa wato yawunsa mai tabarka sharifin yawun ya wallahu alam. Ya ce abin da aka gina Allah shi ya sani, kuma ya san ba sa oho an gane. Ko da yake dai Abdullahi ibn wannan shi abu ne a fili, an riga mutum ne kafiri kawai. Eh, shi dan Salulu yawa ya cutar da Allah, ya cutar da manzan Allah, ya kafirce kuma baya tare da wato abin nan musulmi. Allah ya kiyashe mu. Saboda haka wannan abin da aka yi masa saboda rashin shi abin ba komai ba ne a wurinsa. Yawa. To akhbarana al-Husayn ibn Huraisin.
قال حدثنا الفضل بن موسى عن الحسين بن واقد قال حدثنا عمرو بن دينار قال سمعت جابرا يقول إن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بعبد الله بن أبي فأخرجه من قبره ووضع رأسه على ركبتيه
Watafala fihi min riqihi
وألبسه قميصه. قال جابر وصلى.
Ya ji Jabiru dai shi Amr ibn Dinarin yana cewa wato manzo Allah ya horo aka fito da ɗan Salulu daga kabarinsa, kuma shikenan ya ɗora kansa akan gwiwarsa, ya tofa masa daga yawunsa, ya tufata masa. Allah ka ba mu imani. To yanzu nan komai walitaka ƙarshen abin da zaka samu kenan, a ce ba wani abin da zaka samu na kima da daraja irin a ce wai manzo Allah wai ya tofa wa mutum wai yawunsa har ya sa masa rigarsa. In kai haka ka gama samun sirri kenan. To amma kaga shi da yake abin ba komai ba ne a gurinsa, bai yarda da abin ba, kawai ba wani abu ne a gurinsa ba, saboda haka abin bai amfane shi ba. To abin da ake nema shine imani. Allah ka ba ka tabbatar mana da imani. Albarka shine jarin, shine ainihin amfanin kenan. An gane? Shi yasa wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa, yake tambayar sahabbai, wa kuke ganin afdalul mu'minina imana, mafificin mu'minai imani? Suka yi shiru, suka ce ya Rasulullahi, mala'iku ne. Ya ce yo yaya mai zai hana mala'iku imani, suna tare da Allah? Suka sake yin su suka ce to annabawa ne ya Rasulullahi. Ya ce yo me zai hana annabawa imani, ana yi musu wahayi kai tsaye daga Allah? Sai ce ya ce suka ce to ya Rasulullahi, to mu ne. Ya ce to me ko zai hana ku imani, kuna tare da ni? To saboda haka nan sai suka shiru. Ya ce to mafificin muminai imani shine mutane da za su zo a can a bayana su ga abu a cikin warƙa su kuma yi imani da shi. Wannan su ne afdalul mumini na imana. Ka gani? To yanzu kaga wannan hadisin manzon Allah ne. Yanzu idan ka ce misali wani waliyi ya ce Allah ya yi min wani abu a cikin lamarinsa na kusanci da shi ko wane ne, wani sai ga wannan abin bai ji shi a gurin sahabbai ba ko tabi'ai ba, sai ya musa.
To gashi an ce afdalul mu'minina imanan, an ce ba mala'iku ba, ba annabawa ba, ba sahabbai ba, wasu ne da za su zo can a baya su ga abu a cikin warƙa, su yi imani kuma da shi, imanin da ya amsa sunan imani. To su ne afdalul mu'minina imanan. To ko me zaka ce a nan? Sai an ce waɗanda suka zo a bayan baya duk sun fi kowa, sun fi annabawa, sun fi sahabbai. Rashin ganewa. Ka gani? To hakan nan ya faɗa wannan, ka gani, shi yasa ɗin kaga shi ɗan Salulu da yake abin ba komai ba ne a gurinsa, sai zamana gashi ya zauna da manzon Allah, gashi kuma abin da ya samu, amma kuma kaga bai same shi ba. Babu ikhrajul mayyit.
إخراج الميت من القبر بعد أن يدفن فيه.
To irin dai wancan kenan, wancan Lahadi ya ce, wannan kuma babin fitar da mamaci daga kabari bayan an binne shi a cikinsa.
أخبرنا العباس بن عبد العظيم عن سعيد بن عامر عن شعبة عن أبي نجيح عن
An ibn Abi Najihin ne ana ɗa'in.
عن جابر قال: ما أبي رجل في القبر ولم يطب قلبي حتى أخرجته ودفنته على حدة.
To Jabir bin Abdullahi al-Ansari shine wato da wannan isnadi ya tike. Jabiru ya ce an rufe babana, an rufe wani mutum tare da babana daga cikin sahabban manzon Allah, aka rufe wani daga cikin sahabbai tare da babana a cikin kabari ɗaya a ranar Uhudu. Kasan shi Abdullahi bin Amr bin Haramin mahaifin Jabiru ne. Yawwa, tun ana gobe dama za a fita Uhudu, yayi wa ɗan wasiya, ya ce kaga gobe za mu fita, manzo Allah zai fita, kuma ina sa ran na zamo daga cikin farko farkon wanda za a kashe. Kai, la haula wala quwwata illa billah. Shi yasa nake gaya maka, ai shehu ya ce wannan in mutane ne su, mu ba mutane ba ne. Ɗansa kuma fa na cikinsa yake gaya kaga wannan wani irin mutane ne, in mutane ne wa'anne iri ne. Gobe za mu fita tare da annabi a cikin Shawwal, ƙarshen Shawwal na shekara ta 3 da hijira. Za mu gwabza da kafirai, kuma ina sa ran na zamo da cikin farko farkon wa'anda za a kashe. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Wannan mutane sun da ubangiji da kyan gaske saboda albarka annabi. A gani? To haka ba aka yi. Na fita ku an soma gwabzawa, yayi shahada. Saboda haka shikenan aka rufe shi a cikin wannan manzo Allah tare da wani. Falam ya dib kalbi, sai na ji ka san uba. Na ce ka san uba, uba ba dama, uba ƙarfi ne da shi, girma ne da shi. Shi yasa wanda ya taɓa ma uba to kuma dai sai yadda ta yiwu dai. An gane? Eh, saboda haka ya ce sai na ji wato babana ina son ya zama na yana da keɓantaccen kabarinsa. E, gawa uban ma kaga kana son daraja a tare da ita da girma. An gane? Yawwa. Hakan nan zuciyata ba ta daɗi ba har sai da na fito da shi na binne shi shi kaɗai bayan wani zamani. A nan ma akwai wata karamar. A to dan baka ba me zaka kwaso a cikin kabarin? Saboda haka na fito da shi na binne shi shi kaɗai a cikin kabarinsa. Yi a bisa kaɗai takarsa. Ashe dalili yakan iya sawa a tone kabari a fito da abin da yake cikinsa kenan saboda wani dalili kamar irin wannan ɗin. Na binne shi a bisa kaɗai takarsa Abdullahi bin Amrin, Allah ya ƙara musu yadda ba ɗaya, albamu albarkacinsu. To madalla.
Karon kalla wancan hadisin da ya ce haddasana Ibrahim bin Yaquba, sai ya ce haddasana Musaddadu. Musaddadu ne?
Musaddadu dan Musar Hadu.
Na'am.
A to ko Allah, to Musaddadu ai babba ne ai. Gashi dai.